Suka ce ya yi shahada. Shi mai gabatarwan kenan, sautin da zaka ji na gabatarwan, don tun da su suka hada abinsu, suka ce wane ya yi shahada. To wannan shahidi da kalangu aka kai shi kabari, kalangu, kiɗa sosai da rawa. Tun da nake ban taɓa ganin abin da ya ɗaga mun hankali ba kama wani. Ni ba a gidana aka yi ba, ba da ni aka yi ba, ba ni aka ma ba. Ban taɓa kawowa ƙwaƙwalwa na cewa bid'a za ta kai ga wannan marhala ba. Bacci ya yi kwana 3 ko fiye shine kawai nake gani a idona, ko na kwanta ko ban kwanta ba, ko ina magana, ya dami ƙwaƙwalwata. Mutum wai mai ikirarin musulunci, musulmi mai neman jaddada musulunci, shine zai mutu yana kiran wani Allah, a ɗauki gawan shi a ta mishi rawa da kiɗa, a je a rufe shi a ƙasa. Bid'a bala'i ce. Abubuwa biyun nan, duk sakacinka a rayuwa karkai sakaci da ɗayan biyu, shirka da bid'a. Domin shirka ita ce take warware la ilaha illallah, bid'a ita take warware Muhammadu Rasulullah. To wannan su ne kalimatu shahada, wannan su ne kalmomi biyu da ka tsayu musulunci da imanin ka ya tsayu a kai. To kar ka kawo abin da zai warware ɗayansu, shirka ko bid'a. To yanzu bid'a, in kana yawan magana kan bid'a, sunan ka fitinanne, baka da abin yi sai aibin musulmi. Aibin musulmi. Wani magabaci ya ce, kun ce muna kwance ma mutane wando, muna tona tsiraicinsu, mu kuma muna ce muku tsiraicinsu ne a waje muke ce musu su rufe. Kai malam, tsiraicinka waje yake rufe. To shine amsan da ya bayar ɗin nan, shine daidai da mutanenmu ne yanzu. Saboda bidiya ai tsiraicinka ne ka tona. To ana ce maka kai tsiraicinka fa a buɗe yake, rufe shi, ka tsaya kan sunna, ka daina wannan shirman. Allah kar ka jarrabe mu da bid'a ko shirka, ka bar mu akan tauhidi har mutuwa. Wanda ya mutu kan tauhidi da sunna ya huta. Hadisin Muslim ne ko ingantacce, ya ce mutum 40 muwahhidai su tsayu kan gawanka lokacin da ka mutu su yi ma sallah, su ma an yafe musu. To kaga kenan lokacin da kake da rai da su kake harka, da masu tauhidi. Amma inda masu shirka kake harka, su za su yi kane kane akan gawar ai, su za su zo su yi sahu sahu. Amma inda dama baka shiri da su tun kana da rai, in ka mutu dama daɗa sa giya za su yi a mota su yi can, ba za su waiwaye ka ba dama. Dama ai ba kwa shiri, ka ƙi su don Allah. Mutanenka da ka so don Allah su za su taho wurin gawanka. To wannan yana nuna mana wala walbara, don mutanen da kake rayuwa da su yawanci a galibi su suke ma janaza. Allah ya danka gawan mu hannun muwahhidun. Malam Fauzan yake cewa
Kai malam, addu'an da suke faɗi cewa mace in tana cikin naƙudan nan, cewa addu'an da za ta dinga karanta ayan summa sabila yassara har ta.
na Yawwa, kaga zikiri ne la dalila alai. Ita ta ce
Suna da magaji sosai wahala.
aiko yaushe ne, jiya ne ko nake ji wani aboki ya turo min sautin Bin Uthaymin cewa ana wasu zikirin ban mamaki a Ka'aba inda ake yin dawafi. Ya zo yana ta Allahumma in amsakta nafsi farhamha da sauransu. Ya ce bai halatta ba, wannan addu'a ce da ake lokacin bacci, ba lokacin dawafi ba. Wancan an kassa sai lokacin bacci, haka annabi ya koyar. Shi kuma ya zo wurin dawafi yana yi. Sai wani shi kuma ya ce mamalan, ya ce shi kuma ai ya ji wanda ya fi wannan mamaki, na manta na biyun. Sai wani ya ce ni kuma na ji wanda ya fi wannan mamaki, wanne ne shi? Ya ce yana ɗawafi yana rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Shi karanto aya yake na annabi Allah Suleiman. To ko annabi musassan ce ai Da ba don addu'an ɗan uwana Suleiman ba, da na kama waɗannan aljanun na ɗaure su har yara su wasa da su. Shaidanu da aljanu da shaidanu abu ɗaya ne. To kai kana roƙon wancan abin da annabin Allah Suleiman ya roƙa aka bashi. Bi ma'ana da yana da kyau mu kula da yin addu'a a wurin shi, mu aje kalma a wurinta. Au siyaman, malam yake cewa ko kuma yin azumi la dalila alaihi, wanda bai da dalili. Wal bid'u kulluha, dukkanin bid'a idafiyya aw asliya, la khaira fiha, ko idafiyya ko asliya ba alheri a cikin bid'a. Fahiya na'am, wal bid'u kulluha idafiyya aw asliya la khaira fiha, fahiya tab'adu an Allah subhanahu wa ta'ala wa li ashabiha shubhun bin nasara alladhina ahdathu ar-rahbaniyya. Qala ta'ala: wa ruhbaniyata ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Fauzan ya kawo wani karina mai kyau nan wurin da ya kamata mu kula, zai samu mu fahimci musulunci da kyau. Sai ya ce kama ne mutanen bid'a suna da kama da nasara, kiristoci. Masu fasara mafarki masu cewa suka yi kaga kirista ko cross yana ishara ga bid'a ne, ishara yake ga bid'a. Yace domin su sun kirkiri wata irin bauta na fada-fadan nan, irin wanda za a zauna ana ta bauta a coci ba a fita, ana neman kusanci ga Allah. To wannan abin da suka kirkiro, sai Allah ya ce irin wannan bauta tasu sun kirkire ta, ma katabna ha alaihim, mu ba mu rubuta musu ba, Allah bai ce su yi ba. Ar-ruhbaniyya biɗa, malam ya ce ruhbaniyan nan zama a masallaci ko coci ana tabauta biɗa ne, ma shara'aha Allahu lahum, Allah bai sharanta musu ba, walakinnahum fa'aluha min babit taqarrubi ila Allah, sai dai sun kirkiro ne don a kusanci Allah. Illa ibtigha'a ridwanillah da Allah ya ce sun yi ne domin neman yardan Allah. Huwa qasduhum, wannan ne niyyarsu. Kun ga duk dan bid'a niyyan shi neman kusanci ne ga Allah, neman kusanci. Don haka kada ka rudu da kyawun niyyan shi. Niyya daban, aiki daban. Ina yawan baku misalin niyya daban, aiki daban, na wannan da wannan ya ba da Ibn al-Juzzi ya ba da labarin shi, mai gadin mai gidan shi, yadda yake ma mai gida fifita da kula, bai son komai ya taɓa mai gidan shi, yana son mai gida ya bacci. Cewa sai ya ga wani ƙuda akan hancin mai gidan shi, sai ran shi ya ɓaci. Duk wannan ƙoƙarin da nake yi, kai kuma ka zo kan hancin mai gidana, ko kamar mu yanzu a ce sauro ya zo kan nan, don wai haushi ba zai kashe wannan ƙudan ko ya kore shi ba ma, sai zai ɗauko gunguman dutse zai kashe wannan ƙudan da shi. Ibn Juzzi ya kawo wannan labarin. To kaga menene kenan ya faru? Niyya mai kyau, yi mai gida hidima da kula da shi da sauransu, kada wani abu ya cutar da shi. Amma aikin fa ba gara kudaje dubu su cije shi ba da wannan dutsen da zai sakan mai? To kenan akan hanci. To kada ka yaudaru da aikin mutum, kada ka yaudaru kai da niyyan mutum, dole sai ka yi muƙarana da aikin shi. Don so da yawa in ka zauna da 'yan bid'a sai ka gane me hikiman malaman suna na cewa ba a zama da su. Za ka ji suna wallahi al'azim, wallahi al'azim, mu da ba mu ga gaskiya a wannan hanyar ba, ba za mu bi ba. Wannan malamin da kuke magana ɗan bid'a ne, wallahi shi in aka ma ambaci Allah kuka yake yi. Da waninsu ma wani ɗan ikuwa na Misira, ɗayansu yana ce mini, ka san yadda ya mutu ma? Muƙabala ake yi da shi, sai wani ya faɗi mugunyan magana ga Allah, ya ji zafin wannan abin, sai heart attack ya kama shi ya faɗi nan take, kan akai asibiti ya mutu. Wai yana bani labarin Muhammadu Gazali ne.
Dan Ikwan na yanzu, ba wai Gazali Abu Hamid ba na da mai Ihya Ulumuddin ba, na Ikwan na Misra.
Ai shi ya zazzagi Allah.
Ai abubuwan da ya yi ba na wasa ba ba. Ya ce duk waɗannan dokokin hadisan ba ruwan shi. Waya ce wannan hadisi da ifi wannan, ya ce shi hadisi ko ya inganta in bai shiga kwakwalwar shi ba, ba zai ɗauka ba.
Yarda da akwai
Ka duba irin waɗannan kalmomi. To shine sai a zo a yi ta maka daɗin baki a ce ai mutumin Allah ne wannan, kaza kaza. Haka sufaye suka halakar da jama'a. Ai wane shehi na azumi yake, tun da na san shi nake karatu wurin shi ban taɓa ganin ya ci abinci da rana ba. Kai da ka san addini ka san shirme yake, domin afdalu siyam ma ko wanda Allah ya fi so ma shi bai yi ba. Ai shi ne siyamu Dawud, ka ci gobe ka sha ruwa ka yi azumi. To shi kawai gaba ɗaya azumi yake. Ko wanda ake cewa ba sa bacci, tun da suke ba su yi bacci ba shekara kaza, sai a faɗa, kuma mai faɗin ba kwana yake yi da shi ba, amma ga shi ya rubuta ya ce wai shekaran shi kaza bai yi bacci ba da daddare. Irin-irin waɗannan su suke yaudarar mutane, sai ka ga wai zuciyarka ta karaya. Mutum ya zo da bid'a da ɓanna, amma sai a nuna ma matsayin shi fa ya kai inda ya kai, dole ka bi shi a haka. Ahlus sunna ba sa yaudarwa da yaban mutane ga wani salihin bawa. Don Muhammad bin Abdulwahab ya mana babi ai abin da ya halakar da mutane kenan, alghulu fi hubbi salihin, wuce iyaka wurin son bayan Allah na ƙwarai. Don haka Ahlus sunna ba sa wuce iyaka. Malam wane Muhammad bin Abdulwahab ya yi kitabut tauhid, masha Allah. Sheikh bin Usaimin gashi ɗalibi na wannan makaranta ta sunna da tauhidi yayi sharhi, amma yana zuwa inda malam yayi wani hukunci sai ya ce malam in kaza yake nufi wannan kuskure ne. So daidai daidai, ba wuce iyaka ba. Dan duk wani Ahlus sunna yau ba wahabi sunan shi daga sunan Muhammad bin Abdul Wahhab. Daga ka ambaci malamai a ƙasar Saudiya sai a ce wahabiyawa. To ga wani ba wahabiyan yana karanta littafin shugaban wahabiyawan, amma da ya zo wurin ya ce a'a, shugaban wahabiyawa a nan duk da ina ba wahabiye ya yi kuskure. Lisanu halin kenan in mun ɗauki ta'arifinsu daidai kenan, wannan ba wahabiyanci ba ne kenan. Wahabiyanci shine ka bi mutum shi kadai. Lokaci ya yi ko? Za mu iya kaɗan ƙarshen sakin layin nan ko? Na'am, haka ne. Huwa qasduhum annahum yabtaguna ridwanallah, manufansu neman yardan Allah suke, walakin bi ghairi ma shara'a Allah, amma ba da abin da Allah ya shar'anta ba. Fala tuqbal, da wannan ba a karɓa, Allah bai karɓa ba. Wali hadha qala sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Da wannan annabi ya ce duk wanda ya kirkira abin da ba shi ba cikin addinin mu ba ne, annabi bai koyar ba, an mayar mai da abin shi. Ku duba hadisi na bai kamata mutum biyu musulmi su saɓani akai ba. Ai mardudun alaihi, wato abin mayarwa ne, la yuqbalu, ba a karɓa. Fa yakunu li sahibihi at-ta'ab wad-dalal, wanda ya aikata kawai gajiya ne kawai da bata. Wala yu'jara ala amalihi, ba a bashi lada akan aikin shi. Nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah ya ba mu tsari daga wannan irin aika aika. Sai mu tashi insha Allah. Wal murad ko muradul musannif huna bi qawlihi anna usul al bid'a arba'atu abwab. Menene malam yake nufi da babukan bid'a guda huɗu ne? Sai mu tashi nan insha Allah a sharhin da Fauzan yake yi. Za mu yi muhadara in Allah so ya yarda rana ita yau, rana ita yau. Don haka ta sama sai mu ci gaba, ko kuma mu sa shi ranar Asabar. Mu sa Asabar ta sama shi mu ci gaba da shi sai ranar Asabar mu yi muhadarar ta mu takenta insha Allah, wala tattabi sabilal mufsidina, shine takenta. Wala tattabi sabilal mufsidina. Wannan aya ce ta cikin Alkur'ani, Allah yana magana yana ba mu labarin Musa alaihi salam da sauransu, amma mun ɗauko kalmar ne ma'ananta da Hausa, Kada ka bi hanyar maɓannata.